Madalla, yanzu kuma sai filin cirani a yankin Adar na Tawa a jamhuriyar Nijar.
Ni ne na ku soji Mamman Sani mai goshi mai muku waƙa.
Masu saurare, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ne ke maku barka da warhaka cikin wannan shiri na musamman kan ciranin mutanen Tawa na jamhuriyar Nijar.
Na san Tawa ne na baku da rago a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin sha ta wadata.
Kamar yadda wani mawaƙin ƙasar Hausa yakan ce, nema guga ne, idan baka ja ba ya ja ka. Haka ita ma tafiya cirani ko diga takan kasance, domin kuwa a shirye-shiryen da suka gabata mun ji yadda wasu suka tafi biɗa ƙasashen waje, suka sami abin hannu, suka koma gida cikin wadata, kuma suka biya wasu muhimman buƙatun rayuwa, kuma tafiyar ta zame musu hanyar arziki. Mun kuma ji labarin yadda wasu suka tafi biɗar, amma aka kwashe shekara da shekaru ba amo ba labarin su. Wasu ma ana zargin tafiya ciranin kan zame musu yawon dandi, ba tsuntsu ba tarko. Abin tambaya a nan shine, ko me ya kamata a yi don tafiya cirani ko diga ta zama wani kwakwaran tsani na kaiwa ga matakin alfanu ko arziki? To a ƙoƙarin lalubo amsar ko amsoshin wannan tambaya, na yi tafiyayya zuwa garin Abalak Mai Kwamandan da ke yankin gabashin jihar Tawa, inda na zanta da wasu 'yan kasuwa waɗanda suka yi waiwaye adon tafiya game da yadda zuwa ciranin ya amfane su da kuma tsokaci ga na baya.
Sunana Awalu ne, ɗan Fulani, Abala Mai Komanda.
To a shekarun baya ka yi tafiye-tafiyen ciranin nan, ya abu ya kasance?
Gaskiya na yi tahiya cirani da yawa ma ƙwarai kwa, don ƙasashe da yawa. Kamar na yi zama Ghana, na yi zama Togo, na yi zama Benin, na yi zama Chadi, kuma Najeriya ita gida ce ba amma ko maganarta.
To me ka riƙa yi a lokacin?
Eh, a lokacin nan sana'a nike, ina sai da agogo da 'yan kunne haka cikin kwaba. Lalle shine sana'ata.
A duk waɗannan ƙasashe?
Kwarai kwa. Dan Najeriya na koyi sana'an nan, wani gari ana ce mai Mina. Nan ne wani aboki na koya lokacin nan garuwa nike, ina sai da ruwa cikin baro haka ina garuwa. To da na ga ana samu wannan ya ce mun yafi wannan sana'a, da samu dan jari na haka na haɗa. Na kama sana'an nan ina ta yi har na je wannan ƙasashen dukansu.
To a waɗannan tafiye-tafiye da ka yi, ka samu wani abin hannu kuwa?
To alhamdulillah an samu, Allah sa albarka. Ba a cewa ba a samu ba kam, gaskiya an samu alhamdulillah. Da haka ne kuma har Allah ya sa na ɗan samu abu hannuna, na dawo gida kuma na yi aure har na yi gida kuma nake zaune alhamdulillah, Allah sa albarka.
To yanzu kana tafiya ciranin?
Da ina yi, amma yanzu gaskiya na haƙura kawai na zauna wuri ɗaya, Allah dai ya rufa mana asiri.
To me kake yi?
Yanzu nan sana'a nike, kaya nike sai da tufa haka cikin baro da hijabbai haka da kaya na yara da wanduna haka, shine sana'ata. Maimakon tahe-tahen nan da nike na gari zama wuri ɗaya kawai yayi, na dawo gida na zauna, Allah dai ya rufa mana asiri.
To kuma ana samun rufin asirin?
A gaskiya alhamdulillah, amma Allah godiya, Allah sa albarka, ana samu fi sabilillah.
To wani sai ga in bai tafi digar nan ko cirani ba kamar ba zai samu abin biyan bukatunsa na rayuwa ba.
To ka san kowa da yanayinsa, amma dai haƙuri zama wuri ɗaya ya fi, tunda sai ka tafi ciranin ma ka dawo ka ga wanda ka bari ma ya fi ka ci gaba, kai kuma kana ta yi nan ka tahi nan ka tahi nan ka dawo a wulaƙanci. Wanda ka bari da ɗan abu ɗan kaɗan sai ka tarda ya ci gaba, kai kuma ka dawo sai a hankali in ba ya sa'a ba. Kenan kaga, amma idan ka zo ka haƙura abin da gare ka wata ran sai ga an ci gaba. Komi haƙuri dai ake so, Allah dai kuma ya ƙara rufa mana asiri.
Na san Tawa ne na baku da rago a dole in yi kirari. Ku ne ke zuwa a nesa ku nemo domin sha ta wadata.
Sunana Rabe Shadawanka.
To ka yi yawon ciranin nan a shekarun baya, ko za ka yi mana ƙarin bayani?
Na je Najeriya, daga nan na je Kamaru, daga nan kuma na koma Algeria.
To shekara nawa kai kana fita cirani?
Zai kai 15 haka ina zuwa ci rani kamar ƙasashen Kamaru, Najeriya, Algeria. To yanzu dai daga can Algeria yanzu na kai kusan shekara dai 2 haka ina nan gida zaune. Da nan dan samu dan abin hannu zo gida muka zo muka aza sana'a, kuma muna samun neman na abinci da abin da mun ci da gida.
Da yawa mutane in sun yi irin wannan tafiye-tafiye za ka ga sukan so su ci gaba da yi.
A kamata idan mutum ya dan samu abin da samu ya bar rena shi ya zo gida ya aza sana'a. Insha Allah idan Allah ya albarkaci abin sai ka ga ana dan samun abin da an ka ci da iyali insha Allah.
To amma baka ganin zai fi kyau mutum ya je ya samo ya ajiye ya koma ya sake nemowa?
A haka nan bata gyaru ba. Ba zai ba haka dai ka je ka nemo ka zo gida ka aza wata sana'a ya ka je ka koma ka dawo. Haka nan sai a daɗe har a tsufa Ana wahala za ta yi yawa gaskiya. Kuma baka aje wani abu ba ƙarshen ta. Kuma ga girma ya zo. Kenan ka gani haka nan an koma baya. Amma idan ka yi haƙuri da kaɗan kin nan, wata ran sai ka ga ya zan da yawa. Ko da yake rayuwa ta duniya Allah yake ƙaddara dai komai. In Allah ya ƙaddara ka zauna gida sai ka ci gaba, albarkar nan da ka ɗan samu ɗan abin da ka samu sai ka ga an ci gaba. In kuma Allah bai ƙaddara ba kuma dai ana nan dai yadda Allah ya so haka za a yi. Amma dai mutum ya sa a zuciyar shi zaman gida ya yi zuwa da komo wannan ko da yaushe gaskiya.
Sunana Ibrahim Abu. Lalle na yi yawon cirani sama da shekara 15, inda na je Najeriya, na je Libya, amma yanzu Allah ya sa na dawo gida, na zauna gida gaskiya.
To amma dawowar da kai gida ka zauna, sai aga kamar zaman ba zai yiwu haka ba.
Eh, lalle sai aga kamar zaman ba zai yi hakan gaba, amma ni na zaka na zamana gida kuma, amma ba zaman banza nake ba, ina wata sana'a hakan ga. Dan abin da na samo can wajen cirani shine ni samu ni jari har ni kama sana'a, kuma gashi ban da fatan yanzu in koma wurin cirani insha Allah.
Saboda me to?
Saboda ci gaba, kuma tahiya neman kuɗi bai zama ko da yaushe kana tafe haka tsufa wurin neman kuɗi, kai baka samu kuɗin ba, kuma kai baka samu karuwa ta wajen iyali ba hakan ga.
To ya kake gudanar da harkokin kasuwanci a nan gida?
A lalle nan gida ba laihi, muna nan muna kasuwanci ba laihi. Nan ka sahiya ta waye ka tafi kasuwa ka buɗe ka yi ciniki ka samu bakin gwargwado.